Allah shi yake da abin bayarwa. Malam, Allah shi ne mawadaci, mu kuma masu nema ne. Allah kuma baya gajiya da roƙon bayansa. Dan akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah yana yin fushi ko Allah zai yi fushi da mutumin da baya roƙonsa. To malam, ka roƙi Allah kamar yadda wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka roƙi Allah ka sa a roƙa maka Allah. To ‘yan uwa, za mu yi bayani wannan a sauka ce ta Suratul Waqi'a. Sauka ce ta Suratul Waqi'a da ake yi. Wallahi, tallahi, billahi, in dai ɗaukaka kake nema, in dai dukiya kake nema, in dai arziki kake nema, in dai rufin asiri kake nema a gurin Allah subhanahu wata'ala, malam, ka sa a yi maka wannan saukar ko ka yi ta. Sauka ce ta Suratul Waqi'a. Kuma alfarman manzon Allah sai kaga ijaba. Kafin mai bayani yadda kaifiyar aikin take, a duk inda aka samu sirrin a taimaka aiwa al'ummar manzon Allah shi yare izinin sirrin aiwa Annabi salati, mu kuma ai mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasabi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billah alil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Malam, ita wannan saukar ta Suratul Waqi'a, za ka iya sawa a yi maka ita ko kuma kai ka yi da kanka. Idan ka tashi, malam, duk nusufi, ma'ana izifi yana da sumuni takwas. To duk sumuni huɗu, nisfi kenan. To malam, sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. Haka za a yi tun daga farko har a ƙarasa wannan saukar. A samu abin da Allah ya hore bayan an kammala, a yi wa al'ummar manzon Allah sadaka da shi, imma ɗanyen abinci ko dafaffe ko makamantansu, duk dai abin da Allah ya baka dama. To alfarman manzon Allah, matuƙar an yi wannan alfarman manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala zai baka duk abin da ka nema a gurinsa bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Da abin da kai tunani da wanda ma ba kai tunani ba, in dai na alkhairi ne, na arziki, domin taskar arzikin Allah, taskar alkhairi na Allah yawa gare ta. Allah zai buɗe maka taskokin alkhairi da taskokin arziki, za ka same cikin sauƙi alfarman manzon Allah. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Za wasu na barku lafiya.